Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma dai za mu ɗauko a question paper na 2022, amma ita wannan ba test on oral ba ce ba. So za mu duba question 4 a cikin waccan ta 2022 ɗin, question na English ba. To, expression ɗin yana cewa, yana nuna cewar ka zaɓi ɗaya daga cikin option ɗin da aka baka wanda yake opposite ne na kalmar da aka baka, ko kuma ya kasance synonyms ne na kalmar da aka baka, ko kuma ginshiƙin statement ɗin da aka baka. For example, idan muka duba da statement ɗin yadda yake nufi, to sun ba da question ɗin kamar haka: "Most houses in the estate are vacant." To, a nan da aka ce "Most houses in the estate are vacant", wato ma'ana duka yawancin gidajen da suke a rukunin gidajen nan yawancinsu vacant, wato ma'ana empty ne, babu komai a ciki. To, a nan a cikin option ɗinka idan ka duba, za ka dubo kalmar da take synonyms ɗin kalmar vacant ne ko kuma opposite ne na kalmar vacant ɗin da aka faɗa a nan. To, bari mu duba daga option ɗin da aka bamu. Aka ce A, beautiful; B, empty; C, free; D, occupying; E, open. To, kun ga anan beautiful ba ita bace ba, empty za ta kasance, free ita ma maybe it can be possible, occupying, then open. So dukansu waɗannan sauran ba daidai ba ne, amma idan ka ɗauko empty, ita ce synonyms ɗin kalmar vacant. Da haka muke cewa to a nan zaɓinmu zai kasance empty, domin empty ita ce synonyms ɗin vacant. Idan kuma duka muka rasa synonyms ɗin kalmar vacant, sai mu tafi option na opposite ɗin kalmar vacant. Ina fata an fahimci yadda za a dinga fassara irin waɗannan. Idan muka duba, mu dinga duba statement ɗin kafin mu fara karanta question mu shiga amsa ta. Shine sa sai an fara karanta statement ɗin da aka bayar, sannan sai ka duba question ɗinka, sannan ka duba option ɗinka, ka ga wanne ne amsar da ya dace. Na fata an fahimta. Thank you so much.